Wannan ayat tana nufin abin da munafukai suka ɓoye a zuciyarsu, Allah ne kaɗai yake iya riska na yaƙini, ba ɗan adam ne yake iya yi ba. Kuma munafukai sun fi kowa wahalar da musulmai, saboda in suka gamu da ku za su bayyana imani ne ƙarara, in kuka rabu fa sai
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Jazakumullahu khairan. Aran ma ya kawo ayatun ma ban buƙata ba, amma ta dace 100%. Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Su wahalan da munafukai ke ba masu imani, in suka zo suka ce wallahi mun yi imani, ai wannan addini namu ne, dole fa a kare addini, kare fa addinin nan fa dole ne fa, ko jinin mu za mu rasa sai an kare, haka zai riƙa magana. Wa idza khalau ila shayatinihim, in suka koma wurin munafukai wasu ce wallahi mun je mun yaudare su. Shi munafiki bakinsa abin da ya faɗa daban, zuciyar daban. Wannan aya cikin Bakara aya ta 14. In kana so ka gane idan Allah yana magana akan munafukai a Ƙur'ani, Ƙur'ani ya fi tsanani kuma ya fi tsawaita magana. Ya fi tsanani kuma ya fi tsawaita magana. Yanzu ka ɗauki Tauba, mafiya yawa akan munafukai take magana. In ka ɗauki Suratul Munafiquna, suna da sura tasu ta kashin kansu. Suratul Munafiquna, manyan mutane, surar munafukai, sura sukutun da guda suke da shi. In ka ɗauke ta daga farko har ƙarshen maganar su ake. Amma in ka je Suratul Mu'minuna, daga ka wuce aya 11 nan na farko, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun, an kammala sauran, an shiga wani labari. Saboda siffar mumini na da saukin gane, a sallah ne, a zakka ne, a kaza ne. Amma munafukai idan Qur'ani ya saki hanya, ya hau kwalta ya fara magana akan sai kaga abun ya yanzu ɗauki misalin Bakara kadai. In ka ɗauki Bakara, zalikal kitabu la raiba fi hudal muttaqin, sai ulaika ala hudan min rabbihim ulaika humul muflihuna. Muminai kadai daga aya ta 2 zuwa ta 5 an kammala maganan muminai. A only aya 4 ne a farkon Bakara. Kafurai kuma aya ta 5, aya ta 6 da ta 7, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, sai ce khatamallahu ala qulubihim. Daga aya ta 6 da ta 7 an kammala maganan waɗanda suka kafirce Allah, only aya 2. Amma daga ka shiga aya ta 8 har ta 20 ba a daga kafa ba. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa ma hum yukhadi'una Allah wa ma yakhda'una fi qulubihim fazadahum Allah wa lahum azabun. Haka za a yi ta yi har aya ta 20 akan munafukai ake magana. Duk inda ka ga ba a zauna lafiya ba, munafukai ne. In akwai kwamitin masallaci kullun cikin rikici, to wani munafuki ne ɗaya ko biyu hana kowa sakat. In kwamitin kasuwa ne, mutum ɗaya ne sai ya je can, ya ce ya je can. Shi mai magana da saraha da sauƙi, wanda idan ya zo taron zai ce ba mu yadda ba, to shi yana da sauƙi. Amma wanda zai zo ya ce abin da aka yi daidai ne, an yi yayi, yana tashi sai kira wani a waya, ba ka zo mitin ba, ni ba abin da aka yi ban nutsu da shi ba. To su matsalar su kenan kullum. Kai, ai in ka zauna ka yi shugabanci, za ka san munafuki munafuki ne. Ya dace da sunan nasa na hakika, Allah ya sa mar suna daidai wa daida. Ai al'amarin munafukai, in kuna kwamiti na MSS ko ɗalibai ne a makaranta, munafuki ba zai bari ku zauna lafiya ba. Duk inda ka ji MSS a cikin rikici, to wani munafuki ne ɗaya ko biyu. Kuma su abin da suka tsana a tona asiri. Daga ka ce za a kira mitin, to ba zai zo mitin din ba, kada abin da ya faɗa ɓoye a faɗa. Kuma daga ana mitin zai fara kiran wani a waya, ya kuke ci ba ku tashi ba, ya me ake tattaunawa, wai duk da masa kada a faɗi sunansa. Shi abokin gaba da ya fito a fili yana faɗa da ku yana da sauƙin al'amari. Duk wanda ya gan shi ya san maƙiyi ne. Daga ce wannan dai dan bai da adalcin magana, shi maƙiyin suwa ne. Amma munafiki ba haka yake ba, zai iya zuwa kusa da ku ba ku riƙa hoto da shi wani, amma yana fita to zai kula muku bala'i. Allah ka raba mu da aikin munafurci. Shi yasa ka duba yadda Qur'ani yake magana a kansu. Ai munafuki munafuki ne.
Duk inda kaga ba a zauna lafiya ba haka ne, kuma ba addini haka ne. In ka je fada kaga ana rikici a fada, akwai munafukai a ciki. Duk inda kaga ake yi akwai munafukai ɗaya ko biyu. Ya Allah ta'ala, ka mana maganin su, ka magance mana su a MSS, ka magance mana su a kasuwanni, ka magance mana su a fadodinmu na sarauta. Maganar da muka yi magana jiya a Kano, mu yi ta addu'a Allah ta'ala ya nuna ƙarshen wannan jarrabawa din. Kuma Allah ta'ala kada ya ƙara jarraba mu a wani gari daga cikin garuruwanmu masu albarka, musamman tutoti masu daraja irin tutar Shehu Usmanu da sauran magabatanmu na ƙwarai. Allah ta'ala kada ka ƙara jarraba mu daga wannan. Ko a siyasa ne kaga ba a zauna lafiya ba, akwai munafukai tsakani. Akwai munafukai tsakani. Wani zai zo kus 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 ya je can ya faɗa a ɓoye, kuma baya so a sani. To yasa shi munafiki abin da bai so a tona asirinsa. In ofis ne babu zama lafiya, to akwai munafukai. Wani zai zo yana cikin union, amma shi zai tafi gida ya samu oga, muna shirya kaza a kanka, sun ce ai kaza da kaza, ma ba tare da su, sai dai gobe za a yi meeting na union, duk abin da aka yi zan gaya maka. Shine asali ka ji wata magana a Qur'ani, ko baka jin Larabci, ka san Qur'ani ai magana ya ce muzabzabina baina zalika. Ita wannan jumla ba sai kana jin Larabci ba, kowane yare ne kaji an ce muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ai kai ka san magana ba. Wannan ita ayar ba sai an yi tafsiri ba, kawai muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, a batta kawai ka ji ta akan ka, kai ka san magana ta yi magana. Allah ka kare mu daga munafurci. Don haka shine wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah ba zai riskar da ku kusan zukatansu ba, sai dai a cikin manzanni Allah yakan zaɓi wasu sai ilmantar da su abin da zai faru nan gaba gabanin ya faru. Kaga abu biyu ne. Na farko, abin da ka ɓoye a zuciya ya zama ilimi ne na Allah. Na biyu, al'amarin da ya zama gaba zai faru, wannan ma ilimi ne na Allah, amma Allah yakan iya riskar da shi zuwa ga manzanni. Ke sa fiyayyen halitta sai zai wani tafiya sai a ce karkaje, saboda an shirya maka kaza da kaza da kaza, sai ya fasa. Kaga Allah ya ilmantar da shi. Shine walakin Allah ya ji tabi min rusulihi mai yasha, yakan zaɓi manzanninsa sai ya gaya musu abin da zai faru a nan gaba gabanin ya faru. Mafhum? Tayyib. Aran ma kana da wata aya da za ta fassara mana wannan Qur'ani?
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Suratul Jinni ko aya ta 26 ta 27. Allah ta'ala yake cewa alimul ghaibi, Allah ne masanin abin da ya ɓuya, bai ilmantar da shi ga wani. Sai ce illa manirtada min, sai dai wanda Allah ya yarda daga cikin manzanninsa. Wannan manzanni fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah yakan turo mala'iku gaba gare shi da baya gare shi su kare shi. Ashe Allah yana iya ilmantar da manzanninsa, annabawa da manzanni, abun da zai faru nan gaba gabanin ya faru. Ba su suka sani ba, amma Allah ya sani, ya ilmantar da su. Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa yakan ware sahabbai, sai ya kira wani ya keɓance shi da kaza, ya kira wani ya keɓance shi da kaza. A cikin majalisinsa akwai sahibu sirri rasulillah, ma'abocin sirrin manzon Allah. Wane ne? Huzaifa ibn al-Yaman. Shine head of department din sanin alheri da sharri. Yace kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu. Mutane suna tambayan manzon Allah alkhairi, ni kuma sharri nake tambaya. Ba wai zan na yi sharri ba, sai zan na kare kaina daga fadawa sharri. Manzon Allah sai ya kira Hudhaifa sai ya ce wane da wane munafukai ne, kar ka yadda da su. Hatta Umar bin al-Khattab akwai ran da ya tunkare shi ya ce Hudhaifa, don Allah ina cikin wanda manzon Allah ya ce maka ni munafiki ni munafiki ne? Hudhaifa ya ce, ya shiru, ya ce don Allah, ya ce baka ciki, na rantse da Allah baka ciki, amma daga kai ba zan ƙara gaya wa kowa ba, don sirri aka bani. Shine sahibin sirri.
Yanzu a nan yana nufin Huzaifa ya fi Abubakar da Umar da Usman da Aliyu kenan radiyallahu anhum? Bai fi su ba. A cikin wannan Ibn al-Qayyim rahimahullah ya mai da wata ka'ida mashhuriya cewa annal mufaddal al-muqayyad la yastalzim ay yakuna sababan ala tafdil ala al-mufaddal al-mutlaq. Wato dan an fifita ka da wata daraja ƙwaya ɗaya ba ta zama kafi wani wanda ya fi ka sakakkiyar daraja gaba ɗaya. Yanzu a nan a sanin sirri Huzaifa ya fi kowane sahabi, amma wannan falala ce ƙayyadaddiya. Amma aka zo sakakkiyar falala, to a nan ana maganan su as-siddiqul akbar, su ne as-sabiquna al-awwaluna, dattawan arziki. In ka ji ana irin dattawa bi ma'anar kalima, ba fa tsofi ba, irin dattawan arziki shine dattijon arziki, baban dattijuwar arziki. Wato ko a majalisin sahabbai in ana ina irin ina dattawa suke, irin dattawan arziki, la ilaha illallah. Wata miyar sai a makwabta, wallahi wata tafi makwabta. To irin Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu su ne irin dattawan nan. Wato ko a cikin sahabban su ne dattawan dattawa, wato su ne first class dattawa wanda kowa da su yake koyi. Bare kuma a wannan zamanin, kuma a haka ka zo a wannan zamanin ka zage su, ba abin da kai wa addini. A anguwarku ba a san wani aiki na alkhairi ɗaya da ka asasa ake amfanuwa ba, bare a garinku, bare a ƙasar. Amma ka iya commenting wai ku critics ne. Masharranta, wai shi wai critic, wai yana criticizing sahabbai. A matsayinka nawa? A matsayinka nawa? Allah shi samu wanye lafiya. Allah ka samu a damshin sahabbai. Iya nufin dan an baka wata falala muƙayyada ba ta nufin kafi wani mai falala sakakkiya. Mafhum? Wannan ka'ida ce muhimmiya. Yanzu a ran ma'anan zai iya fin ka sanin Qur'ani, ya fi ka sanin sunna, ya fi ka sanin tafsiri, ya fi ka ƙira'at, ya fi ka iyalai, ya fi ka kaza da kaza, amma mai yiwa sai Allah ya baka haƙuri fiye da shi. So kaga akan babin haƙuri ka fi shi, amma dan ka fi shi haƙuri bai zama kuma ka fi shi a duk sauran abubuwa ba. Maybe yana da daraja fiye da kai a ɓangare da yawa, amma kai ma dai Allah baka wani abu guda ɗaya da kake tunƙaho da shi da ka fi shi. Mafhum? Tayyib, wannan ka'ida ce muhimmiya. Shi yasa fiyayyen halitta yakan ce wa sahabbai radiyallahu anhum, sai ya gaya Huzaifa, wane da wane kar ka yadda da shi. In ya ce kar ka yadda da wane ba munafiki ne, to ya fita daga cikin me? Daga cikin sahabbai, shi ba sahabi ba ne, bai zama sahabi ba daga lokacin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aiki da abin da ya bayyana ne har sai lokacin da Allah ya nuna masa. Kuma mu ma wannan ka'ida ne. A yanzu ba za mu zauna muna mutane ke wani fa ina ga munafiki ne, ku kula da shi. Wallahi hisabi ba namu ba ne, mai karantarwa baya hisabi kwata kwata, ba aikin mu ba ne. Yana cikin matsalar mu yanzu shine hisabi akan zukatan mutane. Wani magana kadai zai yi sai ka je ka fassara zuciyarsa da bai faɗa ba. Har muna iya zama a cikin mutane za kun da zana ya ce wane don Allah yake, wane ba don Allah yake ba, wane ciyarwa ne don Allah ne, wane ba don Allah ba, wane kira'arsa don Allah ne, wane ba don Allah ba ne. Wai dan adam shi yake zama ya faɗi zuciya, zuciya. Kuma shi in kai magana ya ce shi ya san addini, amma yana iya fassara zukatan mutane. Manzon Allah san da kansa yake bayani, ya ce inni lam umar an anquba an qulubin nas wa an ashqa butunahum. Hadisi ne muttafaqun alaihi, gashi a Bukhari hadisi na 1064. Yace annabi ya ce ni ba a umurce ni na riƙa fasa cikin mutane ba, kuma ba a umurce ni na riƙa shiga zuciyarsu ina tuna me suka kulla ba. Me dalili? Al-akhdhu bizahir fallahu yatawalla sarair. Kana aiki da zahirin mutum ne, sirrinsa Allah ne ya sani. Amma kar mu yadda mu riƙa al-hukmu alal qulub, hukunci akan zukata. Hatta 'yan social media nan ma akwai gyara. Sai mutum ya zauna ya yi nasiha, bai kira sunan kowa ba, bai kira wani kaza ba, bai siffa da kowa, haka kawai sai wani ya yanke clip ɗinka sai sa hoton wani. Ta yaya shiga zuciyar kai sani? Idan a abu ne mai kyau ka ce masu ciyarwa fi sabilillahi, sai ya ɗauko hoton wani mai ciyarwa a garin sai ya manna, a nan ya yi laifi? Bai yi ba. Husnul zanni yayi, kyakkyawan zato, babu laifi. Wannan fata na gari lamiri ne. Amma hatsarin shine Ana describing mutanen banza kuma ba a kira suna ba, sai ka saka hoton wani. Duka wannan ana yawa masu da'awa. Wata ran aka sa hoton wani, sai gaban ka hankalin ka ya tashi, don har kai maganan ka kammala ba ka ga hoton kowa a fiskar ka ba, ba kowa a zuciyarka, kawai addini ka karantar ka tashi. Wani kuma sai ya shiga zuciyarka har ya fassara abin da kai zuciyar ma bata kulla ba. Mu daina haka. In ana alheri ne, kana ga wani ne aka siffata, sai ka ga iya da alheri irin wannan, sai ka saka, ba ni da matsala a fata na gari. Amma a siffar mutanen banza, mai iya yiwa mutumin da ka saka hoton nasa kake aibatawa, mai iya yiwa alkhairansa sun mafi naka, kai baka sani ba. Mu muna aiki da zahiri ne, abin da ya buya ba ma hukunci a kai. In mutum ya kira suna, sai ka ce ya kira sunan wani. In bai kira ba, to ka takaita sa hoton a siffa ta mutanen ƙwarai inda ya faɗi alheri, amma sharri in ba a kira ba, mu daina yin wannan. Muna haɗa wuri, mutane suna mai da harkar addini yanzu gaba ɗaya an mai da ita kamar harkar Real Madrid da Barcelona, El Clasico. Haka fa aka mai da abun. Su suna Barcelona, duk inda Madrid suke Allah ya sa a ci su. Wannan yana Madrid, duk inda Barcelona suke Allah ya sa ka su samu kowane kofi. Haka fa aka mai da harkar yanzu. Maimakon mu talakawa almajirai, idan malamai suna munakasha ilmiya, ka nutsu, ka ƙara ilimi, ka kwashi albarka. Sai yanzu aka mai da abun yadda ka san Barcelona da Real Madrid. Wani kuma mai da abun kamar jam'iyyar siyasa. Duk abin da wane ya faɗa malami ba mu tare da shi, duk alherin da ya faɗa sharri ne. Shi kuma namu duk kuskuren da ya alheri ne. Haba jama'a, ba haka ake addini ba. Wannan ba musulunci ba ne. Sai dai mu nemi sunan abin da muke so, amma ba addini ba ne haka. Addini ka ji hujjar kowa, ka yi hukunci. Inda ka ga hujjar ta rudar da kai, dubi wanda ka fi nutsuwa da yawan iliminsa da tsoron Allahnsa da kwatantawansa bisa ga abin da ya bayyana gare ka, yi ta kalidanci da shi, don kai ba malami ba ne. Ta kalidanci, Dan Fodiyo ce baka da ilimi dole ka yi shi, amma wanda yake da ilimi ya buɗe sai ya duba ƙarfin hujja. Ba kowa zai iya duba hujja ba. Wani bai bambance aya da hadisi, in kai magana sai ya ce la'ifi ne, aya aka ja, shi bai ma sani ba. Wani ma an kai larabci wallahi sai ɗauka hadisi ne. Yanzu ka ce kifa na biki min zikira habib wa manzili bi sikitin liwa bainar dukhuli, kana jan bait wannan waye wannan baitin? Imru'ul Qais ko? A wani littafi? Yana cikin Shu'ara'ul Jahiliya ma ai. Wannan baitin an yi shi a magana mafi inganci tun fiyayyen halitta ba aiko shi ba. Akwai ɗan kan da wani sai ce Allahu akbar, an ja nafsi. Bai ma ce sai ce nafsi. To kaga wannan dole ya takalidanci da me? Da wanda ya yadda da tsoron Allahnsa da iliminsa. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai ce fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da manzanninsa. Imani da Allah da manzanninsa wajibi ne. Wa in tu'minu wa tattaqu, in kuka yi imani da takawa. Idan imani da takawa suka zo waje ɗaya, zama imani shine bin Allah, takawa kuma nisantan sabon Allah. Falakum, kuna da ajrun.